Jama'a, Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Ga labaran duniya daga nan tashar Kaftan TV Hausa. Amma da farko ga muhimman kanunsu. Majalisar Dattawa ta buɗe ofishin Sanata Natasha Akpoti Uduaghan. Idan muka leƙa ƙetare kuwa, za ku ga cewa Mali da Nijar da Burkina Faso sun fice daga kotun hukunta manyan laifuka ta ICC. A ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ga cewa Nigeria ta bayyana shirin zuba hannun jari dala biliyan 3.2 a ɓangaren noma don samar da wadataccen abinci. A fagen nishaɗi kuwa, an bayyana cewa ya kamata a karrama ko kuma a samu titi sabo da sunan mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara da kuma bashi lambar yabo ta girmamawa ta ƙasa. Idan muka leƙa fagen wasanni kuwa, za ku ga cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar PSG Domele Usman Dembele ya lashe kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2025. Labaran cikin gida. To masu kallo, yanzu kuma sai ku gyara zama domin ganin labaran ɗaya bayan ɗaya, ko in ce daki-daki, tare da ni Hanifa Jibrin Gani. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana wa masu zuba jari na ƙasashen waje cewa Najeriya na da damar zuba jari mai darajar samar da dala biliyan 200 a fannin makamashi. Shettima ya bayyana hakan ne a wani taron tattaunawa da ƙungiyar kasuwanci ta ƙasa da ƙasa, wato Business Council for International Understanding, BCIUI, ta shirya a birnin New York a Amurka gabanin taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 90. Shettima ya ce Najeriya na buƙatar haɗin gwiwa da abokan hulɗa domin da gajiyar wannan dama, musamman a fannonin makamashi na zamani. Ya ce Najeriya ba da mai kaɗai da take da iskar gas da mafi yawa a Afirka da kuma hasken rana mai ƙarfi fiye da ƙasashe da dama a nahiyar. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce tuni gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ta ɗauki manyan matakai na gyara tallafin arziki, ciki har da cire tallafin man fetur, haɗa farashin musayar kuɗi da kuma sabunta tsarin haraji da custom. Ya ƙara da cewa waɗannan sauye-sauye sun fara samar da yanayi mai kyau ga masu zuba jari, inda ya nuna cewa manyan kamfanonin tantance darajar kuɗi irin su Fitch da Moody's sun ɗaga matsayin Najeriya saboda inganta manufofi da ƙaruwar ajiyar kuɗi. Shettima ya ce Najeriya ita ce dai babbar tattalin arzikin Afirka ta Yamma kuma tana da kasuwa mafi girma a nahiyar, inji ta. Al'ummar da ke kaiwa miliyan 236 yanzu ana sa ran za ta kai miliyan 320 nan da shekara 2040. Kazalika ya ce Najeriya tana da matasa da yawa, sama da kashi 58 cikin 100 'yan ƙasa da shekaru 30 ne, lamarin da ya ce yake kaiwa ƙarar manyan haziƙa a fannoni daban-daban, ciki har da fasahar zamani. Shettima ya yi kira ga masu zuba jari da su yi amfani da wannan damar, yana mai cewa Najeriya na kan gaba wajen zama cibiyar kasuwanci da kirkire-kirkire a nahiyar Afirka, tare da kasancewa babbar hanyar shiga kasuwa ta AfCFTA mai darajar dala triliyan 3.4. Wani sabon rikici ya kunno kai a jihar Rivers bayan da majalisar dokokin jihar ta bayyana cewa za ta gudanar da bincike kan yadda tsohon kantomar riƙon jihar, Vice Admiral Ibok Ete Ibas mai ritaya, ya tafiyar da kuɗaɗen shiga cikin watanni 6 da ya yi akan mulki. 'Yan majalisar sun ce hakkin su ne su binciki yadda ake kashe kuɗaɗen jama'a, duk da cewa Rivers ya ce ba hukuruminsu ba ne saboda shugaban ƙasa ne ya naɗa shi lokacin dokar ta ɓaci. Ana zargin Abbas da almubazzaranci da kuma ƙin bin umarnin kotu, musamman kan naɗin shugabannin ƙananan hukumomi guda 23 na riko. Ƙungiyoyi daga yankin Niger Delta masu buƙaci a bincike shi bisa zargin amfani da iko da kuma karkatar da kuɗaɗen jama'a. Wasu 'yan jihar sun yi maraba da wannan mataki, suna cewa dama suna jira a binciki yadda aka kashe kuɗin kusan naira biliyan 250 da jihar ta samu a lokacin. Sun ce manyan ayyuka sun tsaya a A jihar ma'aikata ma saboda ba su samu albashin watanni na August ba, sai dai gwamnan Fubara ya bayar da umarni kafin suka samu. Sai dai Abbas ya yi watsi da wannan bincike, inda ya ce aikin banza ne kuma majalisar bata da ikon bincikensa. Masana harkokin siyasa na ganin bincike na iya sake tayar da hayaniyar siyasa a Rivers, musamman bayan karewar wa'adin dokar ta ɓaci a ranar 12 ga watan Septemba na shekara 2025. A yayin da ake ci gaba da samun nasarorin tsaro a jihohin Kaduna da Katsina ta hanyar yin sulhu da 'yan bindiga, a jihar Zamfara kuma an kasa samun haɗin kai tsakanin gwamnatin jihar da kuma tarayya wajen fuskantar matsalar rashin tsaro a jihar, inda ake ci gaba da samun tangarɗa musamman tsakanin gwamna Dauda Lawal da kuma tsohon gwamnan jihar kuma ministan tsaro a yanzu, wato Bello Matawalle. A yayin tattaunawarsa da gidan talabijin na Kaftan TV Hausa a ranar babban birnin tarayya Abuja, dan majalisar dokokin jihar mai wakiltar Bukuyum a zauren majalisar, Honorable Hamisu Efaru, ya ɗaura alhakin rashin samar da tsaro a Zamfara ɗungurugum a kan ministan tsaro, wato Bello Matawalle.
To yanzu haka nake faɗa maka, akwai inda suke kai hare-hare, munanan hare-hare, kamar irin yankin Kairu, hanya ba shiga, soja bai shiga, hunters ba su shiga, askarawa mai daraja gwamna ba su shiga.
To saboda me?
Saboda babu hanya, ruwa.
Eh, saboda damina da kake magana.
Ko ba haka ba? To kulawar da mai daraja gwamna ya yi na yanzu, Dr. Dauda Lawan, ta sha bamban da wadda tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya yi. Shi yawa abin rikon sakai na kashi. Me rikon sakai na kashi?
Da ya ce a yi sulhu ko me? Kana ka san akwai maganar da ake na batun sulhu, watakila da Zamfara za ta gurungumi irin salon da shi Matawalle ya na sulhu, kamar za a samu sauƙi.
Eh, ya yi sulhu Matawalle, amma abin da sa kaga sulhun bai tasiri ba don Allah ake ba.
To.
Ba sulhu ne na gaskiya da amana ba.
Kamar me yasa ka ce haka?
Abin da sa na ce haka, bai yiwuwa ka kira 'yan ta'adda a ce duk wani kwamandan barayi, duk wani kacalla, duk wani daba, duk wasu dabobi da suke Zamfara, babu daba da Matawalle bai da nan barawo a wurin.
To.
Babu wani kacalla da bai da waya da Matawalle.
A kai tsaye?
Kwarai da gaske, ko cikin dare za su kira shi, zai kira su. Sannan Government House za a ɗauko 'yan ta'adda kacalloli a shigo da su gates na baya, exit za a shigo da su ba su yi meeting da Matawalle su fita.
Su 'yan ta'adda?
'Yan ta'adda. Kowa ya gani ya raba musu Hilux Hilux a lokacin mulkin shi. Shin in ka ba kacalla ko barawo yanzu irin Bello Turji ka ba shi Hilux, me zai ma da ita?
E, wai to da yake ana kan hanyar sulhu kila.
A ai in ka so maganar sulhu, Alhaji Umar, ana ta maganar sulhu, sulhu, sulhu. Ana sulhu ne a tsakanin two parties.
Bangarori.
Da ni da kai muna faɗa. Kamar ni na ci amanarka, kai ma ka zo wurin ramawa, sai ka fi abin da ne maka, ko kuma kai kusan kuci abin da yi, to sai ma gane ƙarfin mu ya zama 50-50, to sai a zo teburin sulhu.
Eh, haka ne.
To ba shi mu ba haka bane.
Ba haka aka yi
Ba haka case ɗin Zamfara yake ba.
Za su zo su ci abinci da gwamna, su abin nan kawai su fita.
Su tafiyan su.
Ba a yi wata kyakkyawar magana.
Yes, bai yiwuwa ka ce ai sulhu da ɗan ta'adda jihar Zamfara, to da an kai mashi ne abin tambaya ina. Ko a musulunci, sulhu da ɗan ta'adda masu
Sai ka kawo zaluncin da aka yi ma.
Sai ka kawo me an kai musu. Su suka fara cin amanar Bahaushe, suka ci dawa, suka sassara dawa, suka sha shanu, suka canye musu dawa.
Amma Honorable, ka ban tazinin numfashinka ba, abinda ake kokawa shine shekaru aru aru ana cutar Bafulatani, ana sace shanunsa, ba a yi masa shari'ar da ta kamata. Kamar waɗannan su ne zaluncin da su Fulani suke magana suna ɗaukan fansa a yanzu.
Wannan Umar, ba magana ba wannan magana ba gaskiya ba ne.
To.
Ni manomi nake, kuma gonakina suna kewaye da Fulani.
Majalisar Dattawa ta buɗe ofishin Sanata Natasha Akpoti Uduaghan da ke sashe na 2.05 a majalisar. Mataimakin daraktan majalisar Alabi Adedeji ya yi haka a yau Talata, lamarin da ya ba sanatar wadda ke wakiltar Kogi ta Tsakiya damar komawa bakin aiki a ranar 7 ga watan Oktoba na shekara 2025.
A watan Maris na shekara 2025 aka dakatar da ita bayan rikici da zauren majalisar aikin batun wajen zama da ake ware mata a ranar 20 ga watan Fabrairu na shekara 2025. Majalisar ta zarge ta da take dokar tsayuwa, sannan ta dakatar da ita na tsawon watanni 6, lamarin da ya haramta mata shiga dukkanin harkokin majalisar. Duk da cewa ta kalubalanci hakan a kotu, majalisar ta yi biris da kuma ci gaba da tsayawa akan matsayarta. Sannan Natasha ta musanta zargin da aka yi akan nata ya sa aka dakatar da ita, inda ta yi ikirarin cewa matsala ce ta jinsi ko kai da kai. Sai dai jami'an majalisar sun turje akan haka, wasu dokokin majalisar ya sa aka ɗauki matakai a kanta. Wata kotun soji ta yankewa sojoji huɗu hukuncin ɗaurin rai da rai kan sayar da makamai da harsashai ba bisa ƙa'ida ba a jihar Maiduguri, wato Borno. A cikin wata sanarwa da kotun ta fitar, shugaban kotun Bindig, Brigadier Janar Muhammad Abdullahi, ya bayyana cewa an yanke wa mutum uku daga cikin sojojin huɗu hukuncin ɗaurin rai da rai, yayin da aka ɗaura mutum ɗaya shekara 15 a gidan yari. Wannan hukunci ya biyo bayan amincewar su kan aikata laifuffuka da suka hada da sata da kasuwancin makamai ba bisa ka'ida ba da taimakawa makiya, wanda duka laifuka ne ƙarƙashin dokar sojojin Najeriya. Kotun ta bayyana cewa irin wannan safarar da ba bisa ka'ida ba na zamewa haɗari ga sojoji da ayyukan soja da kuma tsaron ƙasa, don haka yana nufin taimakawa makiyan ƙasar. Shugaban kotun, Brigadier Janar Abdullahi, ya ce wannan laifuka da sojojin suka aikata ta matsala ce kawai ba da karya doka, har ma da cin amana da martabar da aka ɗaura a kan sojoji su riƙe. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa ba za ta lamunci irin wannan rashin da'a da halayya ba ko damfara ko rashin ƙwarewa ba. Borno cibiya ce dai na rikicin Boko Haram a Nigeria, ta kwashe kimanin shekaru 15 tana fama da shi, lamarin da yake laƙume rayukan dubban mutane ya haifar da matsalar jinƙai. Honorable Sani Aliyu Ɗanlami da ke wakiltan Katsina ta Tsakiya ya bayyana haka a lokacin da yake miƙa aikin asibiti ga 'yan kwamitin unguwar Makera da ke mazaɓar Shinkafi da 8 B da ke ƙaramar hukumar Katsina. Bayan ya amshi aikin daga kwangilar da ya yi aikin gina asibiti, ɗan majalisar ya ce bayan wannan asibiti da na miƙa maku, akwai ƙarin asibitoci guda shida da za a gina a wasu unguwanni da ke cikin ƙaramar hukumar Katsina don inganta harkar kiwon lafiya. Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya ƙara da cewa yin haka ina koyi da mai girma gwamnan Katsina, Malam Dikko Umaru Radda, wanda wajen gurin ganin al'ummar jihar Katsina sun samu ingantaccen lafiya mai ɗorewa. Mutane da dama suka tofa albarkacin bakin su tare da gode ma Honorable Sani Aliyu Ɗanlami akan wannan aikin alheri da al'ummar unguwar Makera suke daɗe suna nema. Daga ciki akwai shugaban kwamitin unguwar Kabir Matazu, shugaban kansiloli na karamar hukumar Katsina Honorable Ishaq Tasi'u Manoji da kai da dai sauransu. A yau ne aka rantsar da sabon zababben shugaban kasuwar zamani na Garki, wato Modern Market, da ke nan babban birnin tarayya Abuja, mako guda bayan gudanar da zaɓen. Jim kaɗan bayan da rantsar da shi, Alhaji Baba Balaso Jos ya sha alwashin samar da sahihan shugabanci mai cike da adalci da kuma samar da ci gaban kasuwa da 'yan kasuwar baki ɗaya. Ya kuma yi alkawarin tafiya da kowa a yayin shugabancin, wanda ya jaddada cewa zai kasance shugaba mai sauraron koke-koken jama'a don magance dukkanin bukatunsu. A yayin da yake jawabi a wajen taron, sakataren hukumar zaɓe na Abuja ya taya sabon shugaban murna, sannan ya yi masa fatan alheri.
A yau ne aka rantsar da sabon zababben shugaban kasuwar zamani na Garki Modern Market da ke nan Abuja, mako guda bayan gudanar da zaɓen. Sha alwashin samar da sahihin shugabanci mai cike da adalci da kuma samar da ci gaban kasuwa da 'yan kasuwa baki ɗaya.
Albishir da dai musu shine zan yi ƙoƙari in ga na tabbatar da adalci. Zan yi ƙoƙari in ga duk wasu abubuwa da za mu yi, ba za mu yi mu kaɗai ba, za mu tuntuɓi kowane ɓangare domin ganin cewa mun kawo abubuwan ci gaba 'yan kasuwanmu, a manyansu da ƙananansu.
Na menene sakonka na bangajiya ga dukkanin ilharin wanda tun daga kwamitin zaɓe zuwa 'yan kasuwa, saura wanda suka zo daga kasuwanni daban-daban, har da waɗanda suka taso daga wasu garuruwa domin shaida wannan rana ta ranar rantsar?
Saƙona ga musamman 'yan cikin kasuwanmu wanda suka jajirce domin ganin an zaɓe ni na zama ciyama, ina gode musu ƙwarai, ina godiya, kuma ina fatan zan yi Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala zai bani iko domin in ga na kyautata, na kawo abubuwa da za su ce gara da aka yi. Sannan wanda suka zo daga nesa, ko kuma zan fara zan ce jami'an tsaro da kuma ita hukumar zaɓe, sun taka rawan gani na ganin cewa an yi adalci, an ba kowa adalci. Wanda muka fara ma takara da shi, kusan fom ɗinsa ma bai cika ba, takardun makaranta bai kawo ba, takardan zama ɗan ƙungiya bai kawo ba, takardan biyan wato ita ƙungiya na shekara 3 bai kawo ba, sannan abin da ake ce tsari da za ka yi na gwamnati bai kawo ba, kai duk wani abin da ake buƙata na tsari bai kawo ba, amma haka ita wannan hukuma ta bari na yi takara da shi. To kaga dole ne a jinjina mata, dole kuma mu yi godiya a gare ta. Haka jami'an tsaro sun ba mu tsaron da ya kamata, wanda za ka ɗauka wani zaɓe ne na wata babban local government, yadda aka kawo jami'an tsaro domin a ga an yi shi lafiya, tunda biliyoyin kuɗi yana wannan kasuwa, kar a samu matsala. Sun taka rawan gani sosai. Sannan Sarkin Garki muna masa godiya, aiko jami'ai, ya aiko wakilansa musamman domin su taya mu murna na ganin wannan rantsarwa. Akwai mutane daban-daban irin su Alhaji Ali Suleja, muna godiya a gare shi, irin Mrs Suleiman, muna godiya a gare ta. Akwai Barde wanda jagora ne a matasa, muna masa godiya, da su matasa gaba ɗaya muna gode musu. Akwai Mrs Suleiman ɓangaren Yarbawa, ita ce shugaba ta Yarbawa, ta taka rawan gani sosai. Akwai Malam Adamu a ɗan ɓangaren can masu bai sai da blouse, shi ma ya taka rawa. Mutane dai da yawa wanda ba zan iya kiran sunayensu ba, muna godiya. Sai kuma ga Sadaukin Bauchi Abdulrahman Sadai, Allah ya saka masa da alkhairi, ya zo takanas ta Kano domin ya ga wannan rana na rantsuwa. Muna masa godiya shi ma sosai, da sauran jama'a dai duka wanda ba zan iya kiran sunayensu ba. Gaskiya mun gode, mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan matasa ba za mu iya biyan su ba, ba abin da za mu iya biyan su illa mu musu addu'a Allah ya saka musu da alheri, illa mu ga cewa yadda mu ma muke, su ma sun zama haka gobe. Wannan shine babban burinmu, shine kuma abin da muke so insha Allah mu yi musu.
Da yake magana da 'yan jaridu jim kaɗan bayan taron, ya fara nuna jin daɗinsa domin ganin yadda al'umma suka ba da haɗin kai wajen gudanar da taron lami lafiya. Taron, wanda aka fara da misalin ƙarfe 10 na safe, ya samu halartar baƙi daga sassa daban-daban. Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, shugaban ƙungiyar Arewa Traders Association, ya yi kira ne da shugabanni da su kasance masu adalci ga kowa da kowa, musamman ƙananan 'yan kasuwa. Kana ya ƙara da cewa su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumar kasuwa.
Sarki sarki da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Sannan ina ba shugabanni kwarin gwiwa da kuma ƙarfafa su akan cewa su yi adalci a cikin kasuwa da kuma mutanen da suke shigowa kasuwa, especially kuma masu ƙananan ƙarfi, masu ƙananan sana'o'i, a yi musu adalci. Sannan abu na uku, a yi ƙoƙari a haɗa kai tsakaninku da management wanda suke su ne da kasuwar, domin duk babu haɗin kai tsakaninku da su, abubuwa ba zai tafi yadda ya kamata ba. Sannan abu na ƙarshe, mu da muke can da muke leading ɗin kasuwanni da dama a nan FCT, insha Allah ta'ala za mu duba mu ga duk inda hannunku bai kai ba, mu taya ku kuma ya kai hannunku ya taɓa wurin. Sannan za mu yi ƙoƙari mu ga cewa su management ɗin nan ba su yi muku rashin adalci ba. Ko shaida ne akan kasuwan nan, abin da ya faru shekarun baya na demolition da aka yi ba bisa ka'ida ba, muka wuce gaba aka maka su kotu, sai da kotu ya ba da compensation.
Sannan akwai lokacin da aka shigo kasuwan nan dole sai an kawo muku wani abu wanda ba haka ba yake. Su wasu ku an yafe musu kuɗaɗen da suke ake bin su a management ɗin nan, wasu kuma aka bar su suka ci gaba da sana'o'insu. Amma tun da an samu shugabanci mai cikakken iko yanzu, abin zai canja, ba kamar irin da ba ne. Tun da kasuwa ta samu cikakken iko yanzu, da management na kasuwa da mu kanmu da su da suke kasuwa duka za mu haɗa mu ga ina za mu taimaki mutanenmu. Tsakani da Allah an bar mu a baya. Idan ban manta ba, duka wanda ya zo nan gurin da riga a jikinsa, da hula a jikinsa, da waya a jikinsa, da takalmi a kafarsa, kuma ba a ina ya samu wannan? A kasuwa ya same shi. Abin da muka ji muka zo nan gurin cin karyawa mu na safe, daga kasuwa ka samo su. Waɗanda suke ɗaukan ma kyamara nan gaba ɗaya a kasuwa suka sayo wannan kyamarorin nasu. Ashe kasuwa ba kuma mun fi kowa yawa, mun fi kowa taimakawa gwamnati, amma me yasa gwamnati ba ta damu da harkokin 'yan kasuwa ba? Saboda ba mu da haɗin kai, ba mu san ciwon kanmu ba ne. Da yau za mu yi kururuwa mu ce mun rufe kasuwan Garki, wallahi faɗin ƙasa sai ya ji mu, kuma sai ya nemi mu, sai ya daidaita da mu, saboda abincin gidan shugaban kasa ma a nan ake siya, ruwan da suke sha ma a kasuwa ake siya. Ko ba ƙarya ba ne? Ai ba ƙarya ba ne. Saboda haka, without traders, no nation. Without traders, no nation. Wannan shine gaskiyar magana. Assalamu alaikum.
A nashi jawabin, Mai Girma Sarkin Garki da wakilinsa ya wakilta ya fara ne da taya shi murna dangane da nasarar da Allah ya bashi, kana ya yi kira da shugabanni da su yi adalci kasancewar abu mai girma.
A matsayina na miƙe nan a matsayin babanmu mai ƙasar Garki, mai martaba Sarkin Garki Alhaji Usman Ingaku, ya turo mu don mu wakilce shi mu tabbatar da wannan rantsuwar. To, ya tabbatar muna mu gaya mu shi mai girma ciyaman na wannan kasuwar, muna mishi barka da samun wannan shugabancin. Abu na biyu kuma, muna mishi, mai martaba Sarkin Garki yana mishi a yi adalci. Shugabanci abu ne mai ƙarfin gaske, a tabbatar da an yi adalci, an bi doka ta ƙasa, an bi dokoki duk waɗanda aka shata a kan tafiyar da kasuwanci da kuma 'yan kasuwa, ƙananan 'yan kasuwa. A madadin shi zauren mai martaba Sarkin Garki, fada kullum buɗe take. Dukkan mu kullum kuka neme mu, za mu ba ku shawarwari, za mu ƙarfafa muku gwiwa, kullum muna maraba da ku. Saboda haka mune muku barka da arziki, dukkan 'yan kasuwa tun daga manya har ƙanana. Muna horo da a riƙa adalci, a yi gaskiya. Shugabanci abu ne mai ƙarfi. In ana so a ɗore, to a riƙa adalci. Adalci shi komi kuke yi, shi ke ɗore da abu. Saboda haka shi mai martaba Sarkin Garki yana maka, yana jan kunne ga waɗanda shugabanni aka rantsar su yi adalci. Baya ɗaukar raini, dukkan abin da ba adalci ba ne kar a kai mishi. Amma yin abin da akan adalci ne, to a kai mishi. Shi yana da hannu, duk inda hannunku bai kai, to shi hannun shi zai kai, zai taimaka muku. Mune muku addu'a, Allah ya tabbatar da alkhairi a wannan tafiyar. Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A nashi jawabin, Dr. Abdulrahman Sade Sadaukin Bauchi ya fara da bayyana irin amanar Alhaji Bala da aka fi sani da Baba Jos, mutane suka yarda da gaskiyarsa.
Hausa. A matsayin ɗan Najeriya zan yi magana da Inyamuranci, kuma a matsayin ɗan Najeriya zan yi magana da Yarbanci. Amma mutanen Garki sai ku yi haƙuri, zan ƙara yare ɗaya, zan ƙara Fulatanci saboda akwai Fulani 'yan uwa. Gaskiyar magana, yau na tabbatar Garki Market abu ɗaya ne. Kuma ba wai don na zo daga Bauchi ba. Gaskiya an yi sa'a don wannan bawan Allah tun daga gida mun yarda da gaskiyarsa. Kuma Ina muku fatan alheri. Ina fatan wanda yake da tsumma da ya shimfiɗa a ƙasa bakin hanya yana sai da kankana, Allah ya sa gobe ya samu shago. Wanda yake da wheelbarrow, Allah Ubangiji ya bashi pickup. Ina an ce wai Najeriya wazobia ne ko? Wa shine da Yarbanci ko? Àwọn àgbàlagbà pé ọwọ́ ọmọdé kò tó péńpé, ọwọ́ àgbàlagbà kò tó kéńpé. Don haka ina son a yi haɗin kai. Don Allah a yi haɗin kai. Idan kuka haɗa kai, wallahi wannan kasuwan za ta bunƙasa a duk Afirka, sai an ji labarinta. Akwai wata kasuwa da ake ce mata Ariaria Market, akwai wata kasuwa a Aba, akwai wata kasuwa a Lagos ana ce mata Alausa, akwai a Yaba, akwai Oke-Arin, akwai Balogun. Muna so in Allah ya yarda wannan kasuwa ta bunƙasa. Wannan bawan Allah Baba Jos, tun kafin ya zama ciyaman ɗin kasuwa ya sha samu na wayannan shagunan da aka yi. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suka matsa Abuja Investment lokacin na aiki da Ƙauran Bauchi yana minista. Ya zo ya ce a taimaka, akwai jama'an su, wanne jama'an su in ya zo jama'a bai kiran mutum Bahaushe, yakan kira Inyamuri, kira Bayarbe, kira duk wanda yake akwai. Da haka ni ya farin ciki, ba wai dan ɗan gari na bai, yanzu an zaɓi mutum ne, yanzu kai Inyamuri ne, kai Bayarbe ne, kai Bahaushe ne.
Gaskiya ne.
Su mutanen INEC, gaskiya Allah ya saka muku da alheri. Daga maganar da shi sakataren nan yayi, na san an yi gaskiya. Kuma in Allah ya kai mu shekara 3 nan gaba, in wannan bawan Allah bai muku aiki da kuke so ba, a canza shi a kawo wani. Ina mana fatan alheri. Na riga na ce wa ko na Yarbanci ko? Zo shine Bahaushe. Bahaushe ya ce zo mu zauna, zo mu saba. Dan Allah ya haƙuri. Mai nama ya haƙuri da mai tumatir. Mai tumatir ya haƙuri da mai dankali. Madam mai sai da garin kwaki, don Allah ɗan uwanki mai sai da doya da yake gefe, a haɗa kai. In Allah ya so da za mu ci gaba.
Da mai kifi da mai nama.
Da mai nama. Da mai kifi. Ina mutane na Igbo? Igbo kwenu! Igbo kwenu!
Shugaban 'yan baro shi ma ya bayyana nashi farin ciki da addu'ar Allah ya yi wa jagorori nasu taimako.
Gudunmawa za mu ba da haɗin kai kamar yadda ya kamata. Mu ma muna son kasuwanmu ta ci gaba. Don idan ta ci baya, mu ne muka ci baya. In ta ci gaba kuma, mu ne muka ci gaba. Don haka muna farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana. Allah ka maimaita muna kamar hakan. Allah ya sa duk wanda ya zo ya koma gidansa lafiya. Ƙananunmu da manyanmu, don Allah muna ba da gudunmawa a kan abin. Kowa ya kwantar da hankalin shi, in Allah ya yarda za mu samu jin daɗi kamar yadda ya kamata. Allah ya kawo mana ci gaba kamar yadda ya kamata. Duk wata matsala da za ta zama mana tarnaƙi a kasuwa, Allah ka jaye mana ita. Allah ka sa ya yi riƙo yadda ya kamata. Kowa da kowa yanzu ba wani ɓangare, kowa ma nashi ne. Ya kamata ya duba shi ma, masu ba shi shawara su ma su ba shi shawara yadda ya kamata, yadda zai riƙe kowa da kowa. Ba maganar wai wannan nashi, wannan ba nashi ba. In dai za a yi adalci, to za a riƙe kowa da kowa ne. Allah sa mu dace. Alhamdulillah.
A jawabin godiya da ya yi a wajen taron, ya bayyana cewa Allah ya zaɓe shi domin ya yi adalci a kan shugabancin da Allah ya ba shi.
Kamar su Alhaji Bala Babajo, su Ali Suleja, Allah ya sa su kuma, su ma Allah ya kawo su wannan matsayi. Sannan kuma ka ya kamata ka duba da cewa Allah ne ya zaɓe ka ka zama wakilin jama'a don ka yi adalci. Wannan hanya ce, ko ka zaɓi aljanna ko ka zaɓi wuta. To Allah ya sa ka zaɓi aljanna. Kamar yadda ake maka yabo kai mutum nagari ne, to ni ne number one. Ni mun tashi da shi, abokina ne, tare muka yi wasan ƙasa, kuma har yanzu muna tare, kalla wala yuzal. Muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙe hannunka wajen yin aiki na gari da tabbataccen aiki. Sannan Allah kuma ya taya maka riƙo, Allah kuma ya taimake ka. Muna roƙo ga Allah Maɗaukakin Sarki, duk wayanda suka haɗu a nan, babba da yaro, Da sarakuna da 'yan kasuwa da shugabanni, kowa Allah ya kai shi gidansa lafiya. Duk yanda muka zo lafiya, Allah ya maishe mu lafiya. Allah, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Har ilau Alhaji Adamu Hassan Ibrahim, shugaban ƙungiyar Arewa Traders Association, jim kaɗan bayan taro a zantawarsa da manema labarai ya bayyana jin daɗinsa ga yadda aka gudanar da zaɓe tare da cewa gashi yau ana rantsuwa.
Farko za mu so mu ji ka bayyana mana menene za ka yi dangane da wannan taro.
To, wannan taro taro ne na farin ciki na rantsar da shugabanninmu na 'yan kasuwa a wannan kasuwa, kasuwar Garki Modern Market, wanda aka yi zabe last week, kuma yau muka zo muka tabbatar da rantsarwa na Alhaji Bala Baba Jos da ada executive na wannan association. Kasuwa ta samu lafiya tunda an yi zabe, alhamdulillahi. Kuma shawaran da muke son mu bayar shine a yi adalci, a tafi da ƙananan 'yan kasuwa da matsakaitan 'yan kasuwa, domin mu 'yan kasuwa mu ne muke ɗauke da economy na wannan kasa, tunda shi shugaban kasa da mataimakinsa kullum suna magana abin da za a yi boosting economy na kasa. To, insha Allah idan aka zo hankalinmu ya zo wurin, hankalinsu ya zo wajenmu, to insha Allah za mu yi boosting economy na wannan kasa, tunda kaga dandason matasa a wannan kasuwa, duk kowa mai nema na kansa ne. Dan kasuwa shi ba abin da yake so kamar zaman lafiya. Dan kasuwa yana son abu na ci gaba. Insha Allah za mu haɗa kai da shi Alhaji Bala Baba Jos, waɗannan matasa masu tura baro da masu tallan ƙananan ruwa da tallan goro, ko ma wani irin kasuwa suke yi, da 'yan tazi da sauran dukkanin mutane da suke wannan kasuwa, biiznillahi ta'ala za mu gaya wa gwamnati ya zo ya shiga cikin lamarin su kuma ya taimake su su zama su ma mutane masu cin gashin kansu.
Na to, muna godiya.
To, na gode.
Dr. Abdulrahman Sade Sadaukin Bauchi ya ƙara da cewa sun yaba da amanar shi Ciyaman Baba Bala da aka fi sani da Baba Jos.
Na yi matuƙar farin ciki saboda yadda abin ya kasance na farko, da kuma yadda na ga kowa da kowa ya yi na'am da al'amarin. Kuma gaskiya daga yadda dai na ga abin ya faru, na san an yi zaɓe cikin lumana kuma babu zancen wani maguɗi ko wani abu. Gaskiya na yi murna saboda shi wannan Garki Market yana matsayin kaman identity ne na Najeriya gaba ɗaya. Kamar yadda na faɗa musu, na ce ya kamata a zauna lafiya da Hausa da Bayarbe da Inyamuri da Musulmi da Kirista. Idan muka haɗa kai, komai za a ci gaba.
Kasancewar ka san shi wannan ciyaman tun tale-tale, a cikin jawabin da ka gabatar, me za ka yi faɗa game da shi?
Shi ciyaman gaskiya mutum ne mai amana. Na san shi tun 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 bai fara trader ba, har ya kai ya iya trader, ya zo yana aiki a nan. Akwai lokacin da yake taimakon kasuwan nan ma ba tare da wasu sun sani ba. So insha Allahu Rabbi, Baba Jos mutum ne da na tabbatar yana da amana kuma zai riƙe wannan abu tsakani da Allah.
Menene za ku yi aiki kafaɗa da kafaɗa domin ganin cewa kun taimaka?
Za mu taimaka mishi duk yadda Baba Jos yake so ya shiga a Najeriya nan. Duk yadda ya samu matsala, in Allah da ni zan masa jagora, zai je gani. Ko Tinubu yake so ya gani, in Allah zan kai shi gaban Tinubu, in dai akan ci gaban wannan kasuwar ne. Shawara shine a zauna lafiya, saboda in an zauna lafiya an fi samun ci gaba, amma in ba zaman lafiya ba ci gaba. Kuma duk abin da za a yi, mutum sai a yi haƙuri. Duk wanda ya haƙuri da ɗan uwansa, in Allah za a ci gaba. Yes.
Alhaji Magaji Muhammad Ƙaraye ya fara da gode wa Allah ne dangane da yadda taron ya gudana. Ya ƙara da cewa sun aminta da amanar ciyaman, shi yasa suka gabatar da shi a matsayin ɗan takara. Yau gashi kuma Allah ya ba su nasara.
Muna godiya ga Allah. Daman wannan taro na yau mun kira shi farar tafiya, kuma kun shaida, kai a matsayin ka na jarida ka shaida, kai za ka ƙara ma abin da ka gani wannan ma kai baka tsammanin haka ba. Wannan taro mu kwana da shi ba a jiya kamar iwar haka, kuma ƙarfe nawa aka ce yau za a yi abin nan, amma ka ga yana kowa wanda ke wakilci Yorubawa, Ibo, Hausawa, gashi da ku 'yan jarida kun zo. Tun a nan ku kanku za ku san cewar alhamdulillah rabbil alamin, wannan farar tafiya ce. Ala ayi halin, wannan daman na gaya maka cewar wannan bawan Allah ne nagartacce, shi sa ma muka zaɓo shi muka kawo shi. Tun abokinmu ne mu, ba wani cewar mu da yan ba mu yan gaba gaba ne. Kai ma ka ce da duk abin za mu faɗa mashi, za mu faɗa mai cewar ya za a yi a ci tun da kan ƙanana, kan yan baro, abin da ya kawo masu sayan kaya, masu kowane za a bashi haƙƙin shi. Kuma na tabbatar ƙofa a buɗe take, ba ma ni kaɗai ba, duk wanda ya kawo shawara wallahi za su je gare shi, ko ka je direct ko indirect, za su je gare shi. Membobi biyayya, Kowanne ya san matsayin shi, ladabi da biyayya, ba tozarci. Duk wanda ya zo, ko da laifi aka yi maka, sa haƙuri akai. Akwai shugabanni tun daga kan shi ciyaman ɗin, 'yan sanda da sauransu. Kar ka ɗauki doka a hannunka dan an bata maka rai ka ce za ka ɗauki doka a hannunka. Wannan ba tsarin mu ba ne, ba tsarin tafiyan bace. Far tafiya bata gaji wannan ba. To muna godiya, Allah saka da kare Abu Fata, mun gode, Allah ka daraja, mun gode.
Gwamnan Katsina Malam Dikko Radda ya sanar da haka a lokacin da yake buɗe taron masu ruwa da tsaki don gyara tsarin ilimin almajiri da Islamiyya a jihar. Gwamna Radda ya sanar da sabbin makarantun tsangaya guda uku da za a gina kafin ƙarshen shekara. Ya bayyana cewa masu hadda Alkur'ani za su samu guraben karatu kan MBBS, nursing da sauran fannoni na ƙwarewa kan kiwon lafiya. Taron da ya gudana a babban ɗakin taron na hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi a Katsina ya sami halartar malaman, shugabannin al'umma, malaman makaranta, wakilan ƙungiyoyi fararen hula da masu tsara manufofin gwamnati don tsara hanyoyin magance matsalolin ilimi Alkur'ani da na Islamiyya a jihar. An gudanar da taron ne a nufin cimma gagarumar nasara a ɓangaren gyara tsarin ilimin almajiri da na Islamiyya. Gwamnan Umaru Radda ya jaddada aniyar gwamnatinsa na sauya tsarin ilimin almajiri da Islamiyya, yana mai cewa yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da zai gaggauta aiwatarwa a jihar. Ya bayyana cewa kashi 80% na al'ummar jihar musulmi ne, domin haka ya jaddada cewa dole ne gwamnati ta haɗa kai da malaman musulunci da al'ummomi don ƙarfafa tsarin gwamnati. Ya jaddada cewa manyan malamai ne za su jagoranci kowane mataki na tsarin gyaran. Ba za a iya samun nasara ta hakika ba tare da goyon baya daga malamanmu ba, in ji Dikko Radda. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta cafke wasu mutum guda huɗu a yankin Kabba da ke jihar bisa zargin su da shiga da babura uku da suka saya daga Jamhuriyar Benin domin kaiwa ƙungiyar ta'addanci da Lakurawa. Haka kuma an kama wani Mubarak da laifin bayan yayi tayin cin hanci naira 600,000 ga DPO na Kamba, SP Bello Muhammad Lawal, domin a saki waɗanda aka kama. Kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar, CSP Nafiu Abubakar, ya ce baburan da ake kira Boko Haram guda uku an saye su ne kan kuɗi naira miliyan 5.400, kuma an tanadar da su ne domin kaiwa ƙungiyar Lakurawa ta hannun wani alhaji da ke a Kan Giwa. Sanarwar ta kara da cewa an cafke mutanen ne bayan samun sahihan bayanai, inda jami'an 'yan sanda tare da 'yan sa kai ƙarƙashin jagorancin DPO na Kamba suka kai samame. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kebbi Bello M Sani ya umarci mataimakin kwamishinan na sashen binciken manyan laifuka SCID Birnin Kebbi da ya bi sahun sauran waɗanda suka tsere a lamarin. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato NDLEA, ta yi nasarar kama wasu kayan maye a jihar Adamawa da Zamfara. A cikin jawabin da ya yi, mai magana da yawun hukumar Femi Baba Femi a ranar Lahadi a Abuja ya ce an samu ƙwayoyin tramol kusan guda 233 zuwa 800 waɗanda jami'an hukumar Adamawa suka ƙwace. Baba Femi ya ce jami'an sun gudanar da samami har guda uku a Adamawa, a yayin da suka yi nasarar kama mutane biyu da ake zargi. Ya ce bisa jimilla an samu ƙwayoyi guda 185 zuwa 600 da ake amfani da su wajen rage raɗaɗi da ake samu a wata mota ƙirar Toyota Sienna a Mayo Belwa a ranar Laraba 17 ga watan Septemba. Ya kuma ce wanda ake zargi an kama shi ne a mazaɓar Jambutu da ke Yola, sannan an same shi ne da tramol guda 27 zuwa 900 da aka samu a ɗakinsa. Sannan hukumar ta kama wani da take zargi da ƙwayoyi guda 10 zuwa 300 na tramol a wurin duba ababen hawa na Namtari. A jihar Zamfara an kama buhun tabar wiwi mai garin gaske shur guda 109 da nauyinsu ya kai kilogram 1 8 zuwa 89.
Zuwa 4 daga hannun wani da ake zargi mai safarar miyagun ƙwayoyi ne. Babafemi ya ce a yayin wannan samame da jami'ansu suka kai, sun samu taimakon dakarun tsaron Community Protection Guards, wato CPG, a kan titin Gummi Ɗaki 8 da ke jihar Zamfara. Ya kuma ce an kama su ne a yayin da suke sufurin a wata mota ƙirar Mitsubishi Center Truck mai lamba LRN 568XB zuwa ƙauyen da suke kira da Kamfani da ke ƙaramar hukumar Gummi a ranar 20 ga watan Septemba. Haka kuma akwai wasu mutane biyu da aka kama da ƙwayoyin tramadol guda 14 zuwa guda 114,000 a kan titin Damaturu Potiskum a jihar Yobe. Babafemi ya ce jami'an NDLEA a jihar Taraba sun kama wasu mutane uku da buhun tabar wiwi mai ƙarfin da nauyinsa ya kai kilogram 25 zuwa 5 da zuwa 5 2 da 5 na keji a Garba Chede da ke ƙaramar hukumar Bari. Rundunar 'yan sandar jihar Kano ta bayyana cewa ta kama wani mutum da yake yaudarar jama'a da sunan shi jami'in 'yan sanda ne domin karɓar musu kuɗi. An cafke wanda ake zargin ne a ranar Lahadi 21 ga watan Septemba na shekara 2025 a wajen Ƙofar Dawanau sanye da kayan 'yan sanda. Sanarwar da rundunar ta fitar ta bayyana cewa an kama shi ne bayan da jami'ai suka shigar da ƙorafe-ƙorafe da dama game da ayyukan da wasu da ke yi kutse shigar 'yan sanda domin damfarar jama'a. Binciken farko ya tabbatar da cewa wanda ake zargin ba ɗan sanda ba ne kuma ba shi da alaƙa da rundunar kwata-kwata. Sai dai ya daɗe yana amfani da sunan jami'an 'yan sanda domin yaudarar mutane. Rundunar ta ce za a gurfanar da shi a gaban kotu domin fuskantar hukunci bayan kammala bincike. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Ibrahim Adamu Bakori ya buƙaci jami'ai da su ci gaba da bayar da bayanai da ƙorafe-ƙorafe idan sun san wani abu game da wanda ake zargi ko makamantansu. Sojoji sun bahana mayaƙan ISWAP kai hari a yankunan Banki da Bula da Yobe da ke jihar Borno. Waɗannan yankuna da magidanta ne na sama da 10,000 da suka dawo gida bayan shekaru da dama suna gudun hijira saboda ta'addanci. Mayakan sun kai hari a ranar 18 ga watan Septemba na shekara 2025 da nufin tilasta wa jama'a harin gidajensu, amma sojojin ƙasa tare da goyon bayan rundunar sojin sama ƙarƙashin Operation Haɗin Kai sun yi nasarar fatattakarsu. Majiyoyin sojojin sun bayyana cewa dakarun da ke Banki da Bula Yobe sun tsaya tsayin daka wajen kare mata, yara da tsofaffi. Haka kuma sun tabbatar da cewa manoma da suka koma gonakinsu kwana-kwanan nan sun samu kariya. Babu wanda aka sace ko da ko ɗaya yayin da jama'ar yankin ke ci gaba da zama lafiya. A ranar 19 ga watan Septemba, Brigadier Janar Ogochukwu Onachukwu, wanda shine mukaddashin kwamandan rundunar sojojin na 7 Division 7, ya kai ziyara Banki don yabawa sojojin kan jarumtar da suka nuna. Ya ce 'yan ta'addan sun yi mummunan rashi kuma tabbatarwa jama'a cewa rundunar sojojin Najeriya za ta ci gaba da kare rayuka da dukiyoyi. Sai dai rundunar ta tabbatar da cewa wani soja ya rasa ransa yayin kare mutanen, yayin da wasu suka ji rauni. Sojojin sun ce wannan shaida ce ta jajircewa rundunar wajen tabbatarwa da zaman lafiya da kare 'yan Najeriya da suka koma gidajensu bayan gudun hijira. Thomas kallon mu, labaran duniya ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo labaran za su ɗaura, a dakace mu.
Da labarkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, ga ci gaban labaran ƙasashen ƙetare. Musayan zai sake tsayawa takarar shugaban Uganda bayan shekara 40 a mulki. Hukumar zaɓen ƙasar Uganda ta amincewa shugaban ƙasa mai shekaru 91 Yoweri Museveni, wanda ya yi riƙe mulkin ƙasar kusan shekaru 40, ya tsaya takarar shugabancin ƙasar a zaɓen da za a gudanar na shekara mai zuwa. A jawabin amincewarsa, Museveni ya yi yabawa jam'iyyarsa kan zaɓensa a matsayin wanda zai tsaya takara. Museveni yana neman wa'adi na bakwai a shugabancin ƙasar. Ana sa ran zai yi magana ga masoya bayansa a wani taron jama'a a filin Independence Grounds kusa da Kampala. Za a tsayar da babban abokin hamayyarsa Bobi Wine a gobe. Jam'iyyun huɗu sun riƙe sun fice daga fakarar, ciki har da jam'iyyar Democratic na jam'iyyar PFF da Dr. Kizza Besigye. Besigye, wanda aka kama a Kenya a shekara da ta gabata kan zargin cin amanar ƙasa, ba zai bayyana a takarar zaɓe ba. Masu sukar gwamnatin na cewa Museveni ya mulki Uganda da ƙarfi tun shekara 1996. A zaɓen shekara 2021 ya samu kashi 58, yayin da Bobi Wine ya zo na biyu da kashi 34. Shugaban Majalisar Tarayyar Turai ya baya da goyon bayan Turkiyya ga Ukraine da yakinta da Rasha. Shugaban Majalisar Tarayyar Turai Antonio Costa ya yaba wa Turkiyya bisa rawar da take takawa wajen nuna goyon bayanta ga Ukraine a yakin da take yi a Rasha, da ganawar da ya yi da shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a gefen taron babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya kan samar da ƙasashe biyu. Costa ya faɗa a ranar Litinin cewa taron yana da muhimmanci kuma Turkiyya babbar abokiya ce da ke goyon bayan Ukraine, wadda ke ba da gudumawa a ƙoƙarin majalisar EU na ganin na an sasanta. Ya ƙara da cewa EU za ta ci gaba da yin aiki tare da ƙasar domin samun zaman lafiya mai ɗorewa. Taron gamayyar ƙasashe da ke neman sulhu da ya gudana kwanan nan baya a birnin Paris a ranar 4 ga watan Septemba ya ja hankali, inda aka samar da sabbin alkawuran tsaro ga Ukraine yayin da yaƙin Rasha ke ci gaba da ɗaukar zafi. Turkiya, wacce ke ƙoƙarin tsayawa a tsakiya tsakanin Moscow da Kiev tun daga lokacin da aka samu yaƙin ta, da jaddada buƙata na ganin an samar da zaman lafiya. A taron bayan taron, mataimakin shugaban ƙasar Turkiya Cevdet Yilmaz ya bayyana cewa a shirye an ƙara take ta da jagorancin kowane fanni domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a yaƙin Rasha da Ukraine. Ana cece kuce kan shawarar Trump na mata masu ciki na daina amfani da paracetamol. Ana ci gaba da sukar shawarar da shugaban Amurka Donald Trump ya bayar akan daina amfani da ƙwayar paracetamol ga mace mai ɗauke da juna biyu saboda haɗarin haihuwan jariri mai lalurar autism. Gidauniyar kula da masu lalurar autism ta ce ta damu matuƙa, sannan kuma ta bayyana cewa babu wani ingantaccen bincike na kimiyya da ya danganta ko alakarta maganin da lalurar autism. Trump ya ce ya bayar da shawarar ce saboda ana samun karuwar masu lalurar autism, kuma yana ganin kamar maganin ne da na da alaka da hakan. Da yake jawabi a fadar White House tare da sakataren kula da harkokin lafiya na ƙasar Robert F. Kennedy, shugaban ya kuma soki wasu allurar rigakafin da ake yi wa yara, inda ya ce wasunsu ne suke janyo yara kamuwa da cututtuka masu matuƙar haɗari. Mahukunta a ɓangarorin lafiya a ƙasar za su yi nazari akan wannan shawara, inda za su ci gaba za su zaɓi ko su yi amfani da shawarar shugaban ƙasar ko kuma a'a. Mali da Nijar da Burkina Faso sun fice daga kotun hukunta manyan laifuka ta ICC. Ƙasashen yankin Sahel guda uku, Mali, Nijar da Burkina Faso, a cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da ke ɗauke da ita a hannun shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Mali, Janar Assimi Goita, sun samar da ficewa daga ICC, inda suka zargi kotun da hukunta manyan laifuka ta duniya da rashin adalci da kuma cewa ta gaza wajen yanke hukunci kan munanan laifuka da aka aikata a duniya.
Wannan matakai dai shine na baya-bayan nan da ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soji suka ɗauka tun bayan ɓallewarsu daga ƙungiyar ECOWAS, inda daga bisani suka kafa nasu ƙungiya da ake kira AES, wato Alliance for Sahel States. Ƙasashen guda uku sun ƙudiri aniyar ƙarfafa yancinsu ta hanyar komawa a tsarin zaman lafiya da adalci a cikin gida tare da jajircewa wajen kare haƙƙin bil'adama da kuma da hukunta masu aikata laifi kamar yadda dokokin zamantakewa suka tanada. A shekarar 2003 ne aka kafa kotun ta ICC, wadda aka ɗaura wa alhakin hukunta laifukan da suka shafi kisan ƙare dangi da cin zarafin bil'adama da laifukan yaƙi. Kuma tun lokacin da ta fara aiki, kotun ta ICC ta saurari ƙararraki guda 33 masu sukar kotun, ciki har da shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame. Sun zargi kotun ta nuna son zuciya da rashin adalci saboda ta mai da hankali kan ƙasashen Afirka. Shugaban Amurka Donald Trump ya rattaba hannu kan sabuwar dokar da ta za ta tilasta wa biyan dala 100,000 a matsayin kuɗin takarar bizar manyan injiniyoyi da ƙwararru na musamman da ke son shiga ƙasar, lamarin da ake ganin zai iya haifar da koma baya wajen shigar da ƙwararrun ma'aikata daga India da kuma China. A ranar Juma'a da ta gabata ne da shugaba Trump ya sanya hannu a sabuwar dokar, matakin da ya haifar da cece kuce tsakanin manyan masana'antun fasahar Amurka waɗanda ke amfani da irin wannan biza wajen ɗauko ƙwararrun ma'aikata daga ƙasashen waje. To sai dai cikin gaggawa fadar White House ta yi ƙarin haske kan sabon sauyin da aka samu na kuɗin visa, inda ta ce daga yanzu ana rinka biyan kuɗi na sau ɗaya, saɓanin yadda Howard Lutnick, sakataren harkokin kasuwancin ƙasar, ya ce za a rinka biya ne duk shekara. Tun bayan rantsar da Trump a watan Janairu da ya gabata, ya kaddamar da shirin korar baki daga ƙasar, inda ake ganin wannan sabon matakin nasa a matsayin ƙoƙarin da gwamnatinsa ke yi na rinka ba da takardar bizar aiki ta wucin gadi. Tuni dai manyan kamfanoni a Amurka suka shawarci ma'aikatansu da ke da irin wannan bizar da kada su fita daga ƙasar a yanzu, waɗanda suka yi balaguro kuma sun gaggauta komawa kafin cikar wa'adar fara amfani da dokar a tsakar daren jiya Lahadi. Shahararren ɗan fim a masana'antar Kannywood, wato Nura Hussein, ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya karrama fitaccen mawaƙin siyasar nan, wato Dauda Kahutu Rarara, da lambar girmamawa ta ƙasa. Jarumin fina-finai wanda yake taka rawa a fim ɗin Jamilun Jidda ya yi wannan kira ne a lokacin da ake hira da shi a DCL Hausa. Ba iya digirin girmamawa kaɗai ba, ya kamata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya duba irin gudumawar da wannan bawan Allah yake bayarwa a ɓangaren adabi da zaburar da matasa da yake yi, kuma a bashi wani alama ba ban bashi da wani malami da yake koya masa wannan harka, ya kamata ya bashi National Award da ake bayarwa, inji Nura Hussein. Sannan jarumin masana'antar Kannywood in ya ce akwai buƙatar a sanya wani tsagaggen titi sunansa, a sa sunan mawaƙin Rarara a yankin Arewa. Ya kamata a samu wani guri da za a saka sunan shi, ko a jihar Lagos ko Kano ko Jigawa ko wani jihohi na Arewa, a rubuta sunan na Dauda Kahutu Rarara. Ya bayyana yadda wa'adancin abubuwa da matsayin abu mai biyu da bai yake ganin ya dace a yi domin karrama Rarara. A cikin wata sanarwa da jami'ar ta fitar na shafinta na intanet, inda ta ce san bata da alaka da waɗanda suke kiran kansu da wakilan jami'ar a Arewa wanda suke ikirarin za su karrama mawaƙin. Jami'ar ta ce an yaudare shi ne tare da sauran da waɗanda aka karrama, domin bata san da wata karramawa su mutane ba. A yayin da yake amsa tambaya game da wannan lamari, Nura Hussein ya ce baya kallon abin da ya faru a matsayin taleko ta koma. Ya kuma ƙara da cewa ina ga duk wani Bahaushe da yake arewacin Nigeria abin alfaharinsa ne ya gode wa Allah, domin yau da 'yan kudu aka baiwa wani, zaka ga sun haɗa kai collectively baki ɗayansu suna murna saboda ɓangaren su ya samu ci gaba.
Ya yi kuma jan hankalin cewa wannan faɗaɗa ce ga daga Ubangiji, kuma ya ga wannan yake so, ko da ana ganin bai cancanta ba, ya kamata a bashi. Wannan lamari na baiwa Rarara digirin girmamawa na ci gaba da ɗaukar hankali, musamman a shafukan sada zumunta, a yayin da wasu ke ganin sam Rarara bai cancanci wannan digiri ba, da kuma masu ganin ya daɗe da cancantar samun irin wannan karramawa saboda irin gudumawar da yake baiwa adabin Hausa. Sai dai har zuwa wannan lokaci shahararren mawaƙin bai ce komai ba kan dambarwar da ake da kuma gaskiyar ko jam'iyyar ta yaudare shi ne ko kuma a'a da ba shi digirin girmamawa. Jami'an hukumar Hisba sun kama wasu mutane bisa zargin safarar mata zuwa ƙasar Saudiya. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta kama shugaban wasu mutane da ake zargi da safarar mata zuwa ƙasar Saudiya. Hisba ta daƙile yunkurin mutanen ne a yayin da suke ƙoƙarin safarar wasu mata huɗu daga jihohin Kano, Jigawa da Yobe ta hannun wakilansu da ke sassan ƙasashen yammacin Afirka. Mataimakin babban kwamandan hukumar, Dr. Mujahideen Aminuddin, ya ce masu safarar matan sun yaudari matan ne da aka ceto cewa za su yi musu biza zuwa ƙasar Ghana, inda daga nan za su wuce da su zuwa Saudiya domin sama musu ayyukan yi. An kama ɗaya daga cikin mutanen ne a ranar Lahadi, wanda hakan ya kai ga cafke shugabansu da aka kira Bashir Isani Ibrahim. Uku daga cikin matan masu shekaru 30 sun fito ne daga jihohin Kano, Jigawa, da yayin huɗu daga ciki mai shekara 35 sun fito ne daga jihar Yobe. Dr. Aminu Dun ya bayyana cewa matan sun biya mutanen naira miliyan 2, za su kuma ciko naira miliyan 1.5 kowannensu domin sama musu biza. Ya ce wannan shine abin da muke ta gargaɗin mutane a kai, kar a yarda a tafi kai tafiya ba tare da sanin inda za ka kai ku ba. Ana yaudarar mutane, ana ƙwace musu kuɗaɗensu, kuma da zarar sun kai su ƙasashen waje ana tilasta musu shiga haramtattun ayyuka waɗanda ba su dace ba da yin fita da fataucin miyagun ƙwayoyi ko kuma tsunduma cikin rayuwar kunci. Ya shawarci 'yan Najeriya da su guji irin waɗannan haramtattun ayyuka da haɗuran tafiya, yana mai jaddada cewa kuɗin da ake baiwa wajen irin wannan safarar ya fi dacewa a saka shi cikin harkokin kasuwanci a gida. Ɗan wasa na Faransa ya samu wannan nasarar ce sakamakon irin rawar ganin da ya taka na taimakawa ƙungiyarsa wajen lashe manyan kofunan zakarun Turai da Ligue 1 sai kuma Coupe de France. Dembele mai shekaru 28 ya shiga gaban Lamine Yamal na Barcelona da sauran manyan 'yan wasa waɗanda suka yi yunƙurin lashe kyautar a bana. A hakan nan a horas da ƙungiyarsa ta PSG, Luis Enrique ya lashe kyautar gwarzo mai horaswa. Ita ko ƙungiyar aka karrama ta a matsayin gwarzuwar ƙungiya ta maza ta wannan shekarar. Duk da rashin nasarar da lashe kyautar Ballon d'Or, Lamine Yamal aka kafa tarihin zamowa ɗan wasan farko da ya lashe kyautar gwarzon matashin ɗan wasa ɗan ƙasa da shekara 21 a Kopa Trophy na wannan shekarar, lamarin da ke nuna ya ƙara kambunsa ne na bara. Shi kuma ɗan wasan gaba na ƙungiyar Arsenal, Victor Gyökeres, ya lashe kyautar Gerd Muller Trophy wacce ake baiwa ɗan wasan da ya fi kowa zura ƙwallo a kakar da ta gabata. A kakar da ta gabata, ɗan asalin ƙasar Sweden a taka rawar gani wajen zuwa tsohuwar ƙungiyar Sporting Lisbon ƙwallaye guda 20 guda 54 a dukkanin gasannin da ya fafata. Thomas kallo duka duka da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, sai ku tara da mu gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Hanifa Jibrin gane nake muku fatan alkhairi.